Assalamu alaikum ya sayyidi. To kana ji ko? Za ka rubuta wannan hatimin, za ka nema farar takarda, za ka rubuta wannan hatimin. Yanda ka gan shi haka za ka zana shi. A tsakiyar hatimin sai ka rubuta As-Sariqu. That is, in ka rubuta As-Sariqu a tsakiyar shi, sai ka nema wani hayaƙi ana kiranshi Bukhuru Sulaiman. Ana sayar da shi a shagunan Islamic chemist. In ka saye shi, in ka rubuta wannan hatimin, sai ka sayi wannan hayaƙin, sai ka hayaƙa, ka turara wannan hatimi da ka zana a takarda. Idan ka turara shi, sai ka nannaɗe shi, ka yi layansa, sai ka nema zare ka nannaɗe shi, sai ka nema itace. In dai a inda aka yi satan akwai bishiya ko kuma wani abu mai tsayi inda za ka yi ka rataye layan saboda iska ya dinga jujjuya shi, to sai ka sa shi. To in Allah ya yarda da izinin Allah, ɓarawon nan sai ya dawo da wannan abun da ya sata ba da ɓata lokaci ba. Amma yana da kyau wajen aikata wannan abun a lokacin da aka yi satan ne, a lokacin ne a samu a ƙaddamar da shi. Ba wai ko a bari sai ɓarawon ya je ya salwantar da abun ba. Saboda idan fa ya riga ya je ya sadda wannan abun aka ɓata lokaci har ya je ya sadda wannan abun, ko da an aikata wannan aiki sai dai wannan ɓarawon ya ta azabtu amma bai zai iya maido da kayan ba. Masha Allah, Allah ya sa mu dace.